Alfanun lemon tsami ga lafiya. Duk da irin ɗanɗanon da yake da shi a karan kansa, ana sarrafa shi ta hanyar amfani da shi a cikin abinciccika ko kuma lemuka, domin dai amfana da irin muhimman sinadaran da ke ƙunshe a cikinsa. Daga cikin muhimman sinadaran da ke ƙunshe a cikin lemon tsami sun haɗa da sinadarin citric acid, wanda yana da matuƙar muhimmanci ga lafiyar jiki. ‘Ya'yan itatuwan lemon tsami na ɗaya daga cikin fitattun ‘ya'yan itatuwa da ake amfani da su a faɗin duniya na dangogin ‘ya'yan itatuwa masu kaifi a harshe. Lemon tsami tushe ne na sinadarin vitamin C, haɗi da wasu sinadaran da ake samu daga jikin ɓawonsa. Ba iya nan ya tsaya ba, lemon tsami na cike da sinadarai iri-iri da ake samu a cikin wasu ‘ya'yan itatuwa, wanda suka haɗa da nau'ikan sinadarai na minerals har ma da wasu nau'ika na mai. Dangogin ‘ya'yan itatuwa masu launin rawaya irin su lemon tsami suna da fa'idodin kiwon lafiya da yawa. Ci ko shan lemon tsami suna rage haɗarin cututtukan ciwon zuciya, ciwon daji, har ma da ciwon ƙoda. Abubuwan da ya kamata mu sani game da lemon tsami. Duk da cewa lemon tsami na ɗauke da kusan kaso 80 zuwa 88 na ruwa, da kuma kaso 10 na sinadarin abinci mai ƙarfafa garkuwar jiki, wato carbohydrate. Haka zalika kuma yana ɗauke da kaɗan daga cikin sinadaran protein har ma da fat. Matsakaicin lemon tsami guda ɗaya na ɗauke da kusan kashi 20 na adadin sinadarin sanya kuzari a jiki, wato calorie. Fatan lemon tsami. Babban sinadarin da fatan lemon tsami ke ɗauke da shi shine pectin, wanda na iya rage yanayin sukari na jini ta hanyar rage sinadarin narkewar sukari da sitaci. Dangogin 'ya'yan itatuwa da ake amfani da fatar su suna da matuƙar muhimmanci ga lafiyar abincinmu, kuma suna da tasiri ƙwarai ga kiwon lafiya. Alfanun lemon tsami ga lafiyar zuciya. Cututtukan zuciya kamar irin su heart attack da bugun jini, wato stroke, su ne sanadan mutuwan da aka fi sani a faɗin duniya. Cin 'ya'yan itatuwa da ke ƙunshe da vitamin C na da muhimmanci ƙwarai wajen kare haɗarin cututtukan zuciya. Ƙarancin adadin vitamin C a cikin jini kan haifar da haɗarin bugun jini, musamman ma ga wanda ke da ƙiba ko masu hawan jini. Alfanun lemon tsami ga lafiyar ƙoda. Citric acid da ke cikin lemon tsami na iya rage haɗarin kamuwa da cutar kidney stone. Wasu bincike sun tabbatar cewa lemon tsami ko kuma nau'ikan lemukan da aka sarrafa da lemon tsami na iya yin tasiri wajen ba da kariya ga kidney stone. Duk da cewa wasu binciken na daban sun nuna cewa lemon tsami ba shi da wani tasiri wajen kariya da kidney stone. Kariya daga anemia. Sau tari abin da ke haifar da anemia shine ƙarancin sinadarin iron a jiki, kuma an fi samun wannan lalurar anemia ga matan da suka kusa daina al'ada. Duk da cewa lemon tsami yana da ƙarancin sinadarin iron, amma yana da yawan sinadarin vitamin C da na citric acid, wanda su kuma ke samar da sinadarin iron daga cikin waɗansu abinciccikan. Sabida wannan ne yasa ake ganin cewa shi kansa lemon tsami na iya taimakawa wajen samar da kariya daga anemia, wato ƙarancin jini. Kariya daga ciwon daji. Lemon tsami na taimakawa matuƙa wajen rage haɗarin kamuwa daga nau'ikan cututtuka daban-daban na cutar kansa, wanda suka haɗa da kansar mama, a sakamakon sinadarin hesperidin da na D-limonene da ke a cikinsa. Ruwan lemon tsami. Mutane da dama suna shan ruwan lemon tsami ko dai a ruwan zafi ko kuma a cikin ruwan sanyi. A wasu lokuta a kowace rana. Shan ruwan da aka matsa lemon tsami a cikinsa na da alfanu ƙwarai ga kiwon lafiya. Ruwan lemon tsami tushe ne na sinadarin vitamin C da sauran wasu sinadarai wanda ke taimakawa ayyukan kare lafiyar jiki. Misali, kariya daga cututtuka daban-daban da kuma ƙara yawan ƙwayar sinadarin iron a jiki. Sau tari shi lemon tsami akan iya jure ma amfani da shi, amma dangogin 'ya'yan itatuwa masu kaifi a baki irinsa ka iya haifar da kaɗan daga cikin mutane waɗansu illoli ga lafiyar jikinsu, duba da yawan acid ɗin da ke cikinsa. Cinsa akai-akai na iya zama cuta ga lafiyar haƙori. A ƙarshe, lemon tsami 'ya'yan itace ne mai ban sha'awa da yawanci ba a cinsa tsurarsa, sai dai ko don ƙawata abinci ko kuma a matsayin sinadarin ɗanɗano a cikin lemuka. Kuma ingantaccen tushe ne na sinadarin vitamin C.
Ga kuma sinadarin da ke cikin fatarsa tare da sauran ababen da ke ƙunshe a cikinsa, wanda dukkaninsu na da mahimmanci ƙwarai ga kiwon lafiya. In dai kana so, ka jarraba amfani da lemon tsami, domin kuwa akwai tabbacin zai haɓaka lafiyar jikinka. Habiba Usman, Waraka Media Concept Development Hub.